Alhaji Babangida Turaki, barka da shigowa tashar Arewa a Yau TV.
Madalla, ina godiya.
Na'am, me ke tafe da kai zuwa wannan zaune?
Na zo domin in kira ga yan uwa ne saboda kakar da ake ciki.
Kaka kamar ta me?
Kakar ta harkar siyasa, wato maganan rijistan jefa ƙuri'a.
Na'am. A matsayinka na ɗan ƙasa, me baka sha'awan ka ga ya kamata ka shigo ka ce za ka yi kira ga al'umma akan rijistan yanka ƙuri'a?
Eh, ai ba ɗan ƙasa ne kawai ba.
To menene matsayin?
Ni shugaban jam'iyya ne.
Na?
Na jam'iyyar ADC na Gombe Local Government.
Kuma shugaban?
Jam'iyyar ADC na Gombe.
Kuma shugaban shugabannin?
Shugaban shugabannin
ADC na ƙananan hukumomi, wato Algon kenan.
Eh.
Na'am.
Na ga ya kamata in kira mutane saboda kasan mutane suka ɗan yi sakaci a ciki. Akwai canjin wajen zama, akwai kuma wanda shekarun su basu kai ba.
Na wasu kuma ya ɓata.
Waɗansu kuma ya ɓata. To shi yasa na zo domin in kira su domin su je su samu su je su mai sabuntawa da mai sabo ya samu ya je ya yi. Wanda duk abun da kake yi nan in baka da katin zaɓe nan an samu naƙasu.
To a iya cewa dai yanzu zawarci kuke ta yi kale kale, ku tattaro nan ku tattaro can kenan, domin a ce kuma jam'iyyar ku ta samu tagomashi ko karɓuwa a wajen talakawa a Najeriya, tunda ana kamar yanzu sabuwar jam'iyya ce, hasali ma ku ne kaɗai shugabannin, kamar ba ku da wasu mambobi ko kuma 'ya'yan jam'iyyar.
A'a, ba haka bane, a'a, ba haka bane, ba haka bane. Ba wani kalin da muke, mu muna da mutane.
Ko kuna da Duk irin ganin da ake shugabancin jam'iyyar APC musamman a jihar Gombe ta taka rawar gani, ana ta lale lale.
Muna da su. A rawar me ta taka?
Eh, ana An yi tituna, ana ga mutane suna ta shiga kafafen yaɗa labarai.
A rawar me ta taka? Da me ko? A ina?
Ga walwala, ga jin
A ina ake walwala? A ina? Ai gwamnatin APC kan da ta zo ta zo da alheri ba.
To yanzu
Sai da jihar ta yi, ina zuwa. Ai gwamnatin
Wa zai ganka yanzu a matsayinka na ɗan jihar Gombe wanda ya ce yau yau jihar a kalle ka kawai ka wakilci Gombe, an san cewa akwai alheri ga ka.
Jihar Gombe ne ta riƙe.
Alhamdulillah.
Gwamnatin jihar Gombe ne ta riƙe ni. A wannan da ka gani na haka, alhamdulillah, tawakkali ne. Amma dai ba gwamnati ba. Tun da bayan da ko wanda zan ce ma na dogara da gwamnati ko ga abin da gwamnati ma sanare take yi, ni iya nawa ne, ko ba haka ba? Kuma da kake can gwamnati ta kai, ai gwamnati APC da zo da jihar Gombe ta yi can.
Kamar ya?
Tsayarwa ta yi, tsayarwa da ka sani, duk fannin da ka sani.
Yanzu al'ummar jihar Gombe duk kowa tsaye yake kenan?
A cikin fannin al'amurorin rayuwa ba, ai tsayarwa ta yi.
Hujja.
Kula a hujja mai girma gwamna da kansa ya faɗi, ba wai kage ba, shi ya faɗa in kana bibiyan yaɗa labaru.
Ya ce?
Ya ce kai da kana tsammanin zan baka kwangila domin ka samu kuɗi ka sa aljihunka ne, to in haka ne ni ba zan yi ba. Ni a shi wannan kai ne ka ciki ta wannan, kai ka ciki ta wannan, kai ka ciki ta wannan.
Ya ce ba
Shi cewa yayi kai kana tsammanin zan ɗau kwangila in baka domin ka samu kuɗi ka sa aljihunka, to ni ba zan yi wannan ba.
To ai
Kaga na iya nufin cewa shi ba zai bada wani kwangila ba, ka gane?
Da duk kwangilolin da ake a jihar Gombe, ga gine-gine, ga sabon gidan gwamnati, ga
A wannan ka saurara za ka ji ran ka fita wa ofisin EFCC za su faɗa ma, ni ba zan faɗa ba.
Su ce me?
Su za su faɗa ma wanda ya A shi ne na ce ba lokacin da EFCC ta zo za ta faɗa, lokacin ne sai mu ji waye da waye suka yi kwangila.
To kai aka yi ka sani? To mu dawo kan batun yankan kati.
Sannan kuma yadda kake faɗa ɗin, ai kai ma yanzu kai ma ɗan Gombe ne. Kuma na san yanzu haka inda baka Alƙur'ani, wallahi ba za ka rantse ba. Kai ƙirga min mutum biyar a ward ɗinku wanda albarkacin APC da suna zero level, yau sun zama wani abu.
A to wannan 'yan siyasa su
A za ka iya sani ko kai ba ɗan siyasa ba. Wallahi ko kai ba ɗan siyasa ba za ka sani. Duk yanzu an tambaye ka, a'a, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu aka tambaye ka lokacin Hashidu wani yake zero level, da shi ba komai ba, shi da komai, amma lokacin Hashidu ya zama mutum. Za ka iya ƙirga ɗan mutum biyu uku nan. In ka zo lokacin Goje za ka faɗi, in ka zo lokacin Tolba za ka faɗi, ko ba ga duk kuma sun yi gwamna. Amma yanzu sai in rantse ma da Alƙur'ani ba ward da za ka je ka samu haka mutum biyar a cikin ward 114 wanda muke da shi, wanda da suna zero level, amma yau Allah ya sa sun juya sun zama wani abu, babu su. Amma a turancin me aka ce? Government for the people, by the people and the people. To wannan bai zama haka ba, sai samu wani different.
To a gurguje mu karkare kan kira ga matasa kan batun da kake na su shigo fagen siyasa. In na fahimce ka, an bar matasa a baya ne a jihar Gombe.
Abin da yake faruwa ba, matasa duk su suka kawo wannan nakasu, rashin shigan su siyasa. Yau siyasan nan, ai siyasan nan dole ne sai an yi ta.
Yau ko da abu ne ni nake faɗi, in mun haɗu na kan cewa ko a masallacin kamsu salawat, masallacin anguwa, ba na Juma'a ba, in aka ce za a ɗauki ana neman shugaban masallaci, ka yaro ka fara ɗaga hannunka ka ce kai za ka iya. A juya, a juya, a juya, ko ex officio za a barka. Amma in ka ce ba za ka yi ba, kana zaune ƙato ne kawai, wani in an zaɓi wani haka sai sa ka ce su hana kai sallah masallaci. Ka san laifinka, sai ka ce a ce ma ai in kai sallama, in liman yayi amin a sallah ne kana yi da ƙarfi, don haka fita. Wannan rashin shigar su siyasan nan illa yake kawowa, illa ba ƙarami ba. Duk wani ci gaba da aka samu a Najeriya nan, duk wanda ka je yayi ƙaurin suna a Najeriya nan bai kai shekara 40.
Na'am, a don haka da kake kira matasa.
Ina kira ga matasa su zo su shiga siyasa, su ya karɓi katin zaɓe, kuma su zo su yi takara. Me amfanin old boys na primary? Me amfanin old boys na secondary school? Ba shi da amfani in dai ba za su yi ba. Akwai old boys primary, akwai old boys secondary school, akwai MSS, akwai mene, akwai me, akwai wannan ƙungiyoyi duka su yi amfani da shi. Abin da yake damun su shine daga kace mutum ya zo takara, shi da kansa sai fara karya kansa, sai gaji ya ce ai ba ni da kuɗi.
Mun to ko 'yan siyasan ba kun cewa yana da kyau amma babu kayan aiki?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kai nake structure mana ka gani.
To, Baban Gida Turaki, shugaban jam'iyyar ADC na ƙaramar hukumar jihar Gombe, ƙaramar hukumar Gombe, wato Gombe Local Government, kuma shugaban shugabanni na ƙananan hukumomi na shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Gombe, muna godiya da wannan ziyara.
To, ni ma ina gode maka.
Hussein Sani Babangida sunana, mu tara da ku a wani ziyaran da shugaban jam'iyyar zai kawo nan ba da jimawa ba, domin mu ji shin me ma za su kwaɗaita, mecece jam'iyyar ta yi, ko kuma ta ina al'umma za su yi tsammanin cewa jam'iyyar ADC za ta fitar musu da kitse a wuta. Na barku lafiya.